Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Alhaji Mudassir na ganin wannan saƙo ya saki wani irin ajiyar zuciya tare da murmushi kafin ya ce, "Alhamdulillah, ina matuƙar farin ciki." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ya faɗa cikin jin daɗi. An baki manta ba, matar shi ta rasu, wato mahaifiyarsu Mudassir. Bai nemi auren Shahida ba, aka yi tursasa shi ya bi umarnin iyaye, amma wannan karan da yardarsa ne. Yadda yake ɗan shekara 20 yake ji idan ya tambayi mace soyayya, haka shi ma yake ji a wannan lokacin. Haka nan son Mudassir ke yi mata yasa shi ma ya faɗa santa lokaci guda kamar farki. Hannun shi na rawa ya tura mata saƙo kamar haka: "Zan iya kiran ki a yanzu?" Ya tura mata. Hajiya na gani har da rawa saboda farin ciki. "Yes, but please not now." Ta tura mishi da ansa. "Idan ba za ki dawo ba, zan iya ziyartar ki an jima?" Alhaji Mudassir ya sake tura mata. Yana addu'a ta ce yes. Ta ce okay, ta yi reply ɗinsa. Bayan da murna ba abin da Alhaji ke yi. Hajjo kam tun da suka fita da ita daga ɓangaren suka shiga ɓangaren Hajiya, suka maida ta kamar wata abar wasa. Gashinta ya ɗauki masa hankali. Sannan sun faɗa kan soyayya ta sosai. Ko me suka ta yi shi take yi, sun yi dressing, gashin ya yi kyau sosai. Yayin da suka yi ta ɓata lokaci, sun yi sau 10, da sun gama sai su ƙara browsing wani style ɗin su ƙara mata, har ciwon kai take yi, amma ba ta iya yin magana ba. Wawula ce ta ce kayan jikinta yana da nauyi, don haka ta sauya. Ba ta da wani zaɓi, ta amshi kayan da ta bata, wato wando da riga mai hannun shimi, sai kuma wando wanda bai wuce gwiwa ba. Ta yi shiru sosai. Chocolate suka bata da wata kwantena suka dawo falo, kowace riƙe da cup da juice, sai kuma Hajjo da ke zaune da kayan da ya fiddo ƙirjinta sosai, riƙe da chocolate. Sai ci take tana jin ta free, su ma suka yi free da ita. Inda suna taho daga ƙauye ne ta zo gidan nan, da ba ƙaramin cakwakiya za ba, amma zaman gidan Hajiya Fatima ya canja ta sosai. Zama da wando da wannan riga bai sa tana jin kunya akan komai ba ko wani abu. Tana jin daidai ne, don su ma duk wando ne a jikinsu. Duk sun ishe ta da tambayar ya aka yi ta yi aure shi tana ƙarama, kuma suna tambayar ta ya aka yi ta haɗu da Mudassir, wanda sai dai ta yi da bayan ɗinsu da murmushi ba tare da ta ce komai ba. Sun gyara mata gashinta yana ɗaure a bayanta. Sai lilo yake. Bayan sun gama labarin suka kunna kallo, inda aka shiga cikin su ba ka taɓa cewa Hajjo daga ƙauye ta taho na ɗan watanni ba. Don inda ta saje da 'yan gidan har fara ta fita su kyalle. Yanzu kan ba laifi ta iya ciye-ciye irin na 'yan birni. Hakan ya sa ta lamshe idanuwa tana yankan chocolate da ke hannunta wadda take da ɗan sanyi, kasancewa daga cikin firij aka fiddo su. Ƙofa aka buɗe, duk suka juyo, sai ga Mudassir. Hajjo na ganin shi ta yi saurin da kanta ƙasa, yayin da shi kuma babu wanda yake kallo sai ita. "Yaya, ka ga yadda na gyara gashin matarka?" Walida ta faɗa mishi cikin tsananin farin ciki. Idanuwa Mudassir ya zaro yana ƙarasowa falon yana kallon gashin Hajjo da ya sha tafka sosai. Yadda ta yi da wuya ya san cewa tana jin zafi sosai, amma ba za ta faɗa ba. "Iye, kina son ki faɗa min ke ce kika yi?" Mudassir ya faɗa cikin farin ciki. "Eh yaya." Bata ƙarasa ba Khalifa ya ce, "Yaya, dukkan mu muka yi, kowa ya zaɓi irin hairstyle ɗin da yake so sai ya mata fakin haka. Mun yi sau biyu gaba ɗayan mu, sai Anti Walida da Anti Fatima suka yi mata tiri tiri," ya faɗa mata. Idanuwa Mudassir ya zaro yana zama kusa da Walida yana kallon Hajjo da ta gutsuri chocolate tana ɗan taunawa a baki a hankali. "Ban gane ba," Mudassir ya faɗa yana cike da mamaki akan Hausar da suka faɗa. Ya nuna bai fahimta ba. Fahimtar da shi Khalifa ya, Mudassir ya zaro idanuwa sosai ce, "Kuna nufin duk sai da kuka yi mata gyaran gashi?" ya faɗa yana kallon Hajjo tunda ta shigo bata kalle shi ba. Ba za ta iya kallon shi ba. Me ya faru yau yasa ba ta iya kallon shi? In har za ta samu ɗan lokaci ita kaɗai ta yi tunanin halin wannan bawan Allah da kuma behavior ɗinsa, ta ba ta iya jura kallon shi gaba ɗaya. "Eh mana, tana da kyakkyawan gashi yaya, please ta zauna da mu.
Mu zama ƙawaye, in ji Walida. "Oh poor baby," ya faɗa yana kallon Hajju kafin ya ce, "Gaskiya gida za ta koma tunda kuna parting gashinta," ya faɗa cikin wasa. "Yaya, mun daina," duk suka faɗa lokaci guda kafin Walida ta sake cewa, "Yaya, please, ina son in zama ƙawa da ita," ta faɗa cikin gaske. "Ki tambaye ta mana, ki daina tambaya ta," ya amsa mata yana kallon Hajju da kanta ke ƙasa. She is so innocent. Behavior ɗinta is something else. She can be a room and still be absent. "I love you," ya faɗa cikin zuciyarsa. Wayar yana kallon Hajju da time to time tana ɗan ɗaga lashes ɗinta. "Please sister Halima, ki zama ƙawata," Walida ta faɗa mata. Murmushi Hajjo ta saki kafin ta ce, "To," ba tare da ta ɗaga kanta ba. Clapping Mudassir ya fara yana cewa, "Yeah, new friend," but ya faɗa yana kallon Walida kafin ya ce, "Ki daga kiranta da anti, ki tuna matar yayanki ce." "Ba damuwa," ta amsa mishi cikin tsananin murna. Nan fa aka ci gaba da kallon yayin da Mudassir yake kallon Hajju yana addu'a ta zama free a wurinsa a koyaushe. Yana kallon da take shan chocolate time to time, miƙewa ya koma kusa da ita yana cewa, "Anti Halima, me kike ci? Bai kira ni in ci ba," ya faɗa yana zama kusa da ita kan small sofa da take kai zaune. Kallon ƙirjinta yana yayi na sakan 5, yayi saurin ɗage kan kafin yaran da ke kallon sa an karo shi. Kamar za ta buɗe baki ta yi magana, sai kuma ta yi shiru. Hannu ya sa ya amshe chocolate ɗin hannunta yana cewa, "Ya isa haka kayan siga," ya faɗa yana ƙwace su gaba ɗaya. Ba ta yi gardama ta bar shi. "Yaya, ka bar mata," Walida ta faɗa mishi. "Ta sha da yawa ai, tun ɗazun take sha," ya amsa. Suna tare aka kira sallar magariba, miƙewa ya tare da Auta da su Khalifa, ya ma Walida, Fatima da Hajjo suka shiga ciki. Da Bala Mudassir yayi yana fitowa daga ɓangaren shi ya haɗu da Alhaji, shi ma ya fito sanye da kaya masu kyau, shadda wadda sai shaking yake kamar an zuba mata ruwa. "Daddy, fita za ka yi?" Mudassir ya faɗa mishi yana gyara hannun rigar shi da ya naɗe sanda zai yi alwala. "Yes," Alhaji da ke sauri don zuwa masjid ya faɗa mishi yayin da su Khalifa suna biye da su da gudu. "Ina za ka?" Mudassir ya tambaye shi. "Ina da wani appointment ne da Alhaji Ismail," in ji Alhaji. "Okay Daddy. Me kake so ka ci a dinner?" Mudassir ya tambaye shi. "Na yi muku oda wani abu ka ci." "Zan ci abinci gidan Alhaji Ismail," Alhaji ya amsa mishi. Masallacin yana kusa don a cikin gidan take, sai dai da yake gidan na da girma sosai, suna isa ana tada sallah. Bayan sun ira suka dawo gida, daidai a nan kuma aka kawo musu abinci. Alhaji kan bai wuce kan abincin ba ya shiga ciki. Sai sake wanke kanshi yake da designer perfumes. Sai da ya gama wanke kanshi ya fito yana kallon Mudassir na jiran shi. "Zaka dawo yanzu?" Mudassir ya tambaye shi. "Ban daɗewa. Ku tafi da abincin can ɓangaren ku ci," ya faɗa yana ɗora hula bisa kai yana addu'ar Mudassir kar ya gano shi. "Ok," ya amsa mishi. Ɓangaren Hajiya sau koma da abincin su, Walida kuma jere tare da seven ɗinsu. Mudassir kan yana tunanin in sun gama dinner za su tafi da Hajjo don ya daɗe yana longing ya ganta cikin gidan shi overnight, yana son ya ganta tana bacci. Hajjo bata wani ci abinci ba sosai saboda kunya. Za ta iya cin abinci yana kusa da ita, kuma ta lura da yadda ya dage da binta da kallo. Sai da suka gama ya kalli Hajjo kafin ya ce, "Ki je ki sako kaya mu tafi gida." Aikan bai karasa ba Wala ta ce, "Wayyo yaya, please ta kwana nan gidan mana, wayyo. Ya kamata ka bar ta kwana a nan," ta faɗa mishi kamar za ta yi kuka kafin ta juyo ga Hajjo ta ce, "Anti Hajjo, dan Allah kar ki tafi, ki zauna da mu," ta faɗa mata. "To," Hajjo ta amsa mata, a dama ko kaɗan ba ta son bin Mudassir. "To," Mudassir ya faɗa, shiru yayi bai ƙara cewa kuma ba dan kar ya shiga tsakanin shi da ƙannansa. Ana kiran sallar isha'i da su Auta suka je suka yi sallah, bai ƙarasa komawa ɓangaren Hajiya ba sai da suka tafi nashi ɓangaren. Wanka ya shiga ya fito da tawul ya saki jallabiya da shirt kan gado ya hau yana kallon su Auta da ke faman latsa-latsan laptop ɗin shi, suna tare har wajen 9. Har Auta zai fara bacci. "Ku je ku kwanta," ya faɗa musu. Duk miƙewa suka yi, ya ƙara da cewa, "Ku faɗa Anti Halima ta kawo min wayar ta, zan kira inna." Ya faɗa yana addu'ar ta zo. Ya gyara zamansa ya kan gado da idanuwansa a rufe. Yaran fita suka yi zuwa ɓangaren su. Da kan kaga Auta ka san bai so a koro shi ba, sai tafiya yake yana murza idanuwa. Yaran suna shiga falo, Hajjo da ke zaune da kyakkyawan ciwon kai ta juya ta kalle su tana tunanin Mudassir ne. Ganin ba shi ba ne yasa ta samu sanyi cikin ranta, ba don komai sai dan yau shine karan farko da za su kwana cikin gida guda da Mudassir, duk da ba kusa da ita yake ba, amma tana jin wani iri. Auta kwanciya ya kan kujera, ya ta kira mai aiki ta saya mishi kaya zuwa na bacci as usual, sannan shi kuma Khalifa ya je kusa da Hajjo ya ce, "Anti, Yaya ya ce ki zo ki bashi waya zai kira." Sai ya shiru alama yana mance sunan wacce zai kira. Hajjo ta zuba mishi idanuwa, gabanta na faɗuwa sosai. Kallon ta Walida ta yi yayin da Khalifa ya tuna ya ce, "Yawa inna," ya ce inna ya faɗa mata voice ɗinsa na rawa. Hajjo ta ce, "Wayar na cikin mota. Bai wajena," ta faɗa mishi cikin muryarta da ke rawa. Shi kan Khalifa zama yayin da Walida ta ce, "Ka je ka faɗa masa wayar tana cikin mota mana," ta faɗa mishi.
Bai zauna ba ya fita. Mudassir da ke zaune kan gadon yana jin an buɗe ƙofa, ya saurin kallon ƙofar, yana ganin Khalifa ya rolling idanuwansa. Haka nan sai ya yanke shawara in har za ta dinga mishi haka ba zai dinga kawo ta nan ba. Ya tsani irin wannan rashin girmamawa. Yayi ta ce wayar na cikin mota. Bai wajenta, Khalifa ya faɗa Mudassir kamar zai yi magana sai kuma ya shiru. Okay dear, ka je ka kwanta. Good night. Ka tabbatar kayi azkar kuma kayi wa auta, ya faɗa mishi da murmushi a fuskarsa, amma yana cikin baƙin ciki. Auta koma ya koma, Hajjo tana zaune da tunaninta ya ta kwanta. Khalifa bai ƙara cewa komai ba, ya wuce ɗakin su. Bayan kamar 10 falo ya rage daga Walida sai Hajjo suna kallon wani fim na soyayya a banka da wacce bata saba da kallon ba. In aka fara fim da wuya ta bar shi ta ƙarshen fim ɗin. Duk da bata jin abin da ake cewa, amma tana kallo. Yana bata kwanciyar hankali. Ƙofar falon suka juya, Mudassir ne ya shigo, face ɗinsa kamar bai taɓa dariya ba tun da yake. Inda Walida take ya kalla, ya sakar mata murmushi na sakan guda biyu ya juya ga Hajjo. Nan take jin zuciyarta na bugawa don tunda ta san ba taɓa ganin sa a wannan yanayin ba. Ba za ka taɓa cewa wannan handsome face ɗin za ta canja haka ba. Da sauri ta gyara zamanta. Ina wayar ki? Mudassir ya tambaye ta cikin kwantar da murya, amma fuskarsa tana faɗar wani abu daban. Yana cikin mota, ta faɗa voice ɗinta na rawa. Ban gan shi ba. Na duba. Ke kika san inda kika ajiye ta, ma zo ki ɗauko min. Ya faɗa face ɗin shi kamar an yi mishi mutuwa. Duk wanda zai je yadda yake magana zai yi tunanin yana magana ne a kwanciyar hankali, amma san ba haka ba ne. Jikinta na rawa ta miƙe yayin da shi kuma ya juya da sauri ya bar falon. Walida sai kallon ikon Allah take, inda za a ba ta faɗa abin da ke ranta ta san sam Hajjo da Mudassir ba su dace ba. Saboda yanayin jikinta, ita ƙarama ce a kansa, sannan abinka da 'yan birni. Ta riga ta san yanayin ƙanana yadda ake aurar da su, sannan tana da ganin Hajjo ƙaramar yarinya. Saboda ko ta fi ta tsawo ta nuna mata ƙyarman ƙirji. Walida bin Hajjo da jikinta ke rawa tana tafiya da kwalliya ya ta faɗa cikin ranta. Me yasa yake son ya kira ta? Miƙa ta yi tare da miƙewa daga falon kayan ta bar kayan kallon na aiki. Mudassir na fita yana part ɗin shi yana sauri kafin ya shiga ya juya ga Hajjo har taho. Har yanzu jikinta sanye da riga da wando. Murmushi ya saki ya shiga falonsa. Hajjo kallon motocin ta yi, ta ma rasa wadda suka zo da shi, balle ta ce ta zo ta duba wayarta. Musamman ba wayar bace damuwarsa, mai wayar ce damuwarsa. Bayan shi ta bi tana tafiya kamar iska suna kaɗa ta. Mudassir na shiga ya tsaya a falon yana jiran ta ƙaraso. Ba ya ba ta shigo kanta ƙasa, hannuwa ya ware mata a hankali ta faɗa jikinsa. Yana addu'a bai sauya Tana addu'a bai sauya tunaninsa akan rainonta da zai yi ba. Tana jin wani matuƙar ciwon kai sosai, musamman idan ta motsa kanta. Inda ka san ya shekara bai ganta ba haka ya hugging ɗinta yana sakin ajiyar zuciya kafin ya ce, "Baby, duk sanda muka fita da ke, in har dare yake tabbatar kin zo kin ga babu abin da nake buƙata fa kafin ki je ki kwanta. Idan ba haka ba, ban ƙara fita da ke, kin ji ko?" Ya faɗa mata. A hankali ta ɗaga mishi kai, kanta da ke kan ƙirjinsa ya shafa. Cikin yanayin soyayya, sai ta saki ‘yar ƙara, "Wash," ta faɗa. Saboda ya taɓa kanta da yake a ɗaure sosai. Menene? Ya faɗa na ɗaga jaw ɗinta. Nan ya lura da jijiyar gaban kanta da ke waje. Ciwon kai ne bata ƙarasa ba ya ce, "Oh my God, kanki ke ciwo? Wai ba za ki bari suna miki wasa da gashi, please. In kin ji zafi ki ce a'a. Kada ki taɓa yarda ki riƙa yin shiru," ya faɗa. Yana cire band ɗin da suka saka mata sai riƙe mishi ƙugu take alama tana jin zafi. "Baby, sorry," Mudassir ya faɗa cikin sanyin murya. Kamar ya san zafin da take yi sosai saboda yadda take riƙe mishi hannu. Sai da ya kwance band ɗin. Ya da shi ƙasa ya ɗaga jaw ɗinta yana cewa, "Babu baby, daga yau kar in ƙara ganin ki kin bar kanki suna wasa da shi. Ke baki san ina ake miki abin da baki so ba ki yi magana. Ba za a mai da ke stupid ba. Idan wani abu yana faruwa wanda ba kya so, ki fa ki faɗa musu. Bai kamata ki yi shiru ba. Sai ka ce baki san abin da kike ba. Su yara ne, bai kamata ki bar gashin ki dinga wasa da shi ba. Da yau kar in sake gani. Ina fatan kin gane," ya faɗa mata cikin fushi. A hankali ta ɗaga mashi kai yayin da gashin ta ke baje bisa bayanta. "Good wifey," ya faɗa yana ɗaukan ta zuwa cikin ɗaki. In a bridal style. Duk da Hajjo tana fama da ciwon kai tana kallon inda zai kai ta, tana ganin gado zuciyar ta riƙa bugawa. Tana tuna kukan da babu laye take, bata san ita fa na daɗi take ko na wuya ba. Ita dai san bata son kuka ga baki ɗaya. Yana shiga ɗakin ya dire ta ya duka ya fara cire wandon da ke jikinta. Da sauri ta kama mishi hannu. Kanshi ya ɗaga ya ce, "Ke ki bari," ya umarce ta. Ba musu ta saki hannun shi. Wandon ya cire zuwa ƙasa ta ɗaga ƙafarta ya shafa tafin ƙafarta. Yayin da yake zara wandon ya rage da ita sai pant da rigar jikinta. Miƙewa Mudassir ya sake yi. Ya cire mata riga rage da ita sai pant da bra. Ɗaukar ta ya zuwa banɗaki. Daman kafin ya je ya ɗauko ta ya haɗa ruwan wanka. Yana shiga dare Hajjo da abubuwan da ke cikin ranta sun yi yawa kuma ga Kasa magana saboda fargaba. Bayan ta ya koma ya cire mata bra, a hankali ya shafa hannun shi kan ƙirjinta yana wankewa. Shi kawai so yake mata wanka ta je ta kwanta, amma san bai san tunaninsa zai wuce yadda yake tunani ba. Shi ruwan wanka ya karasa da ita, ya cire jallabiyar da ke cikinsa ya ajiye ƙasa, ya shiga cikin wankan ya miƙa mata hannu. Yana jin yadda hannunta ke rawa, murmushi ya saki kafin ya ce, "Baby na, please kwantar da hankalin," ya faɗa cikin muryarsa. Tana shiga ruwan yana durƙusawa ya yi kneel down. Ya fara zuba mata ruwa bisa kanta a hankali yana cewa, "Idan kin je dai ki faɗa min." Sai ka kasa kunne zaka ji abin da yake cewa. Idanun Hajjo ta limshe yadda ruwa yake shiga cikin kanta zuwa jikinta. Tana jin daɗi sosai tunda aka kwance band ɗin da kanta ta ji dama dama, daman shi ne ya sa mata ciwon kai. Yadda yake zuba ruwa sai ka rantse in slow motion, dan yana yin abu ne a hankali, yana mai da gashin baya yana kallon jikinta. Baki ya kai kusa da kanta yana ƙara zuwa kusa da kunnenta ya ce, "Ya kan?" ya tambaye ta kamar yana koyon yadda zai yi magana. Da sauƙi ta amsa mishi, voice ɗinta na ɗan rawa kaɗan. "Good," ya faɗa yana kwantar da kanta baya a hankali kamar yadda ake kwantar da kan mutum a salon, ya ɗora kanta cikin left hand ɗin shi before ya dinga ɗiban ruwan daga cikin tub ɗin yana wanke mata kai da shi a hankali. Yadda yake shafa gashin kanta kamar ya samu wata old baby yana wanke mata kai. Wasu ruwan suna tahowa ne zuwa ƙirjinta, hakan yana ƙara musu haske da kuma kyau. "Oh Allah," Mudassir ya faɗa yana kallon ƙirjinta. "Anya wannan set ɗin ba za su haukata ni ba kuwa?" ya faɗa muryarsa na rawa yayin da Hajjo ta barwa Allah kuma tana sauraron ikon shi. In akwai wani abu da ya kamata koya Hajiya Fatima shine kada taɓa yin gardama a gare shi. Inna tana yawan faɗa mata ta yi mishi biyayya a taƙaice, yayin da ta kuma Hajiya Fatima take faɗa mata duk inda ya ce yana so a jikin ta bashi banda bayanta, wato dubura. Sannan tana faɗa mata, "Kin ga duk ilahirin jikinki nashi ne. Ki bashi ya ji yadda yake, ya yadda yake so da shi, kar ki yi mishi gardama in har kina son gamawa da duniya lafiya. Da yadda yake so haka zaki bi shi, kar ki yadda ya yi kuka da ke, especially idan akan jikinki ne." Wannan kalaman sun yi tasiri wajen Hajjo sosai. Balle ita. "Baby na," Mudassir ya kira ta cikin sanyi yana kallon ƙirjinta kamar hauka. Hajjo tana son ta amsa masa sai magana ta makale mata a maƙogwaro. "Baby na, ki magana bana," ya sake faɗa mata yana matsawa baya da ita tare da ɗora kanta ƙarshen tub ɗin. "Na'am," ta faɗa cikin rawar jiki. "Please ki bani," ya faɗa mata cikin kunne yayin da ya koma daga can samanta. "Please ki bani na sha, baby," ya sake faɗa mata yana ɗan ɗora bakin shi kan jaw ɗinta. "Please," ya faɗa cikin rawar murya. Sun yi wani irin farin ciki yayin da ƙirjinta ke sama da ƙasa. "Ni ban gane ba," Hajjo ta faɗa. Straight daga zuciyarta, bakinta ya magana ya ƙura ido kafin ya mata kiss. A hankali ya ce, "Ki bani in sha nan wurin," ya faɗa yana nuna ƙirjinta. Bakinta na kan nashi, amma ba kissing ɗinta yake ba. Kawai yana kallon reaction ɗinta ne kan magana da ya yi. Hajjo rasa inda ta sa kanta ta yi a wannan lokacin. Ba ta iya cewa wani abu ko da guda ɗaya ba a wannan kalaman sun girme ta nesa ba kusa ba. "Ki zauna da ni ki bani in sha, kin san ban san, kin san ba taɓa shayar da ni ba. Shi yasa nake son na riƙa sha, ki shayar da ni, baby na." Ya faɗa voice ɗinsa kamar yana janyo magana ne da kansa. Hajjo da kanta ke rufe durƙushe ta yi shiru ba tare da ta ce kuma dan Allah baby na, ya faɗa mata cikin sanyi. Hajjo bata san da ta ce ba ga sunan ba, ta faɗa kamar an fasi magana daga bakinta. Dariyar ƙasan maƙoshi Mudassir ya saki, ya sake kissing ɗin bakinta kafin ya sake ɗaga bakin shi ya ce, "Ke nake son ki bani da kanki. Please," ya faɗa mata, san bata gane abin da yake son ta yi ba. "Ki zauna ki bani," ya sake faɗa mata again. Bawa musu Hajjo ta koka ta koma ta zauna da dukkan idanuwanta a rufe. Ta ɗan banƙaro ƙirjinta kaɗan alamar ya sha yayin da take riƙe da rope ɗin gam. "Mm, ba haka ba nake so ba," ya faɗa cikin matsanancin shagwaɓa. Na first class da voice ɗinsa sai ka rantse ba babban mutum ba ne. "Ki buɗe idanuwanki ki riƙe da kanki ki bani na sha. Ina son ki dinga kallo na, ina son ki dinga kallon yadda zan sha," ya faɗa yana turo baki abin dariya. Hajjojin zuciyarta ta ƙaru sosai saboda abin da ya faɗa, wato ta bashi kuma ta ƙura mishi ido lokacin da yake shan ƙirjinta. Wani abu ne daban da ba ta iya ba. Bata ma san yana ta yi ta kama ƙirjinta ta saka wa ƙato a baki ba, balle kuma ta zuba ido tana kallon yadda ya buɗe baki yana sha. Ƙara runtse idanuwa ta gam tana jin ba ta iya ba. Ya tambaye ta abin da ba ta iya ba. Kiss Mudassir ya ƙara wa lips ɗinta ya ce, "Dan Allah ki bani," ya sake furta mata da voice ɗinta sai ka rantse ba daga babban mutum yake ba. Voice ɗinsa ya shiga ciki sosai. Kallon face ɗinta yake yana kallon yadda lashes ɗinta ke shaking. Halima, ya faɗa yana wani irin kuka mai ɗaukan hankalin mai sauraro. Idan yana so yana iya sha da kansa, amma yana son Yana so a ce da kanta ne ta ɗauka ta bashi. "Halima, please ki bani, zan yi miki kukan gaske fa," ya faɗa yana kallon fuskarta da ƙirjinta. Hajjo da ke riƙe da rope ta yi gam kamar rayuwar tana kai. Wannan kukan da yake yana ta ji wani irin wani abu. Bata san in haka kowa ke rayuwar aure ba ko kuma nata ne yayi daban da na kowa. Har yanzu tana tunani ta yaya ta bashi da kanta alhalin zai iya ɗauka da kansa ya abin da ya ga dama da shi. "Kina son in yi miki kuka?" Mudassir ya faɗa cikin murya ta gaske. A hankali Hajjo da gashin kanta ke baje baya ta girgiza mishi kai. Zan tashi zaune, ba na son in ƙara tambayar ki abu sau biyu kamar yadda kima ba za ki tambaye ni sau biyu ba. Ya faɗa yana shafa tip, yana shafa hancinsa kan cheek ɗinta. Babu musu Hajjo ta koma ta zauna. "Ki buɗe idanuwanki," ya umarce ta da muryarsa a hankali. Jikinta na rawa ta dage da gaske buɗe idanuwanta. Cikin serious ƙarfin zuciya ta kalli Mudassir. Yadda ta ga idanuwan sun sauya wani abu ne daban. Duk sun yi ja kuma sun gangance kamar an rage su. "Ki bani to," ya faɗa mata cikin shagwaɓa yana komawa ya zauna cikin tub ɗin. Ta ga dai ya zama dole ta bashi. Idan ba haka ba zai taɓa yarda ya haƙura ba. Matsawa ta yi kusa da shi. Maimakon ya zauna sai ya ɗan yi baya yana kallon ta. Ɗan sake matsa kusa da shi ta yi, still ya ƙara baya. Hakan yana bashi nishaɗi. "Ka tsaya mana," Hajjo ta faɗa. Out of control, sam bata san haka zai ta yin playing game ɗinsa ba. A hankali ya maƙale mata kafaɗa yana komawa baya. Baki ta turo kamar za ta yi kuka. Mudassir buɗe baki ya ce, "Mommy, please ki bani," ya faɗa mata. Motsawa Hajjo ta fara ta ce, "Please," ya faɗa mata. Sam bata gane abin da yake nufi ba. Dakatawa tana kallon shi don gani take babu abin da ya cutar da ita kamar kunya. Hakan ya ta dage ta ajiye kunyar gefe guda. "Ki rarrafa zuwa wajena, ki saka gwiwarki kusa da tub ɗin, ki rarrafa," ya faɗa mata yana kallon fuskarta. Ta riga ta fahimta ko ta bashi da kunya, yana da mummunan ɗabi'a, babu kunya tare da shi. Ba musu ta maida gwiwar ta ƙasa ƙasan tub ɗin ta fara zuwa inda ke. A hankali ya ɗaga yatsan shi ɗaya ya fara jujjuya su a hankali alamar ba haka ba. Hannun shi yana ciki ya umarce ta. Hajjo ta rasa abin da za ta yi. Hannunta biyu cikin tub ɗin yayin da ta fara rarrafawa zuwa gare shi. Ya ware dukkan ƙafafuwansa yana son ta shigo tsakaninsu. "Ki taho a hankali, ba sauri nake ba," ya faɗa yana baje cikin ruwa da dukkan hannuwansa a cikin ruwan. Tana zo ya tsakiyar ƙafar shi. "Taho," ya faɗa mata kamar yana jin bacci. A hankali ta ɗora hannunta kan cikin shi. Ya saki wani irin sauti. "Taho mana," ya furta mata alamar yana son ta zo sosai. Gwiwar da ta ɗora kan cinyarsa na hagu ɗaya kuma na dama. Oh my God. Ciwo. "Baby, bani," ya faɗa cikin wani irin kuka mai ɗaukar hankali. Hajjo kuma da san daga ina ta samu wannan ƙarfin gwiwar ba. Ta riƙe dukkanin kafaɗansa yayin da Mudassir mai da kanshi baya ya lumshe idanuwansa. To make easy for her. A hankali Hajjo ta matsar da ƙirjinta zuwa wajen fuskar shi da dukkan ƙarfin gwiwarta. Ta ɗora hannunta na dama akan ƙirjinta. Ta ɗora shi akan bakinta. Idanuwa Hajjo ta zaro tana son ta ji me zai faru. Ba ta taɓa kawowa cikin ta cewa namiji na shan nonon mace ba. Ta ɗora duka sauran hannuwanta akan shoulder ɗinsa. Tana kallon shi sai kallon ƙirjinta da bakin shi kawai take. A hankali ta ga ya buɗe baki. A hankali ya fidda harshen shi ya fara ɗan rolling ɗin shi kan nipple ɗinta yadda yake riƙe da rope gam. Hajjo bata san sada ta saki dukan hannuwanta akan shoulder ta ba. Wasa farin girki. Yanzu sai ta fara jin idan ya cire harshen shi daga kan bakinta ya gama da ita. Don wani irin daɗi ta ji yana shigowa inda take, ko kaɗan Mudassir bai taɓa ta ba. Kanshi ya ɗan ɗaga ya kama ƙirjinta ta saki wani irin ƙara gami da riƙe fatar jikinsa. Gam kamar rayuwar tana jiki. Wani irin nishi Mudassir ya saki yana jin wani irin farin ciki da wani irin daɗi. Gani yake babu abin da za a bashi a duniya da zai kai nipple ɗin bakin shi daɗi. Yana da wani irin laushi. Ba ƙaramar nutsuwa yake ji ba yayin da Hajjo tana kuka yana riƙe da shoulder ɗin shi gam kamar ta ji mishi ciwo. Ya yi karatu sosai akan mace, akan abubuwan da take so. Ya san ba komai ba ne ba. Hakan yasa yake addu'a Allah ya bashi active woman wadda da ya taɓa ta ta fara kuka ko ta fara yi mishi ihu. Hakan zai nuna yadda take matuƙar ƙaunarsa ko kuma take jin daɗin abin da yake mata. Ya ɗauka zai ganta irin lazy girl ɗin nan wanda ba su motsi a kan shimfiɗa, amma ya lura ita ma is very active. More active than yadda yake tunani. Ita kam inda za a kashe ta bata san yana wannan ihun ba. Abin da yake mata ya girme ta nesa ba kusa ba. Ba ta taɓa tsammanin cewa ƙirji yana fidda wani daɗin ba. Yadda yake shan ƙirjinta yayin da yake wasa da ɗayan, hakan yana sa ta ja ta kamar ta yi hauka. Ta kasa control ɗin kanta. Ƙafarta da ke kan lap ɗin shi ta fara rawa, bata san sanda ta saki ƙafar ta zauna kan ruwan cikinsa ba. Mudassir sakin wani irin kukan daɗi yayi da dukkan hannuwansa akan ƙirjinta.
Riƙe su ya cika hannun shi. Abin da ke fata kenan a rayuwarsa ya samu fiye da yadda yake fata. Kyakkyawan jikinta ya dinga shafawa zuwa ƙugunta. Rigar da ke ƙugunta ya dinga shafawa, ko kaɗan bai kai hannun shi gabanta ba. Saboda ba abin da yake buƙata sosai yanzu ba, baya son ya cutar da ita ko ya sa ta ji ciwo. Yana son kawai ya yi romance da ita na ɗan lokaci har za ta samu nutsuwa ta wani saki jiki a kan shi tana numfashi a hankali. Aure wani abu ne mai daɗi. Tana jin kamar an cire mata komai a jikinta saboda yadda take jin gaba ɗaya babu wata damuwa. Sam bata ji zafin ƙirjinta ba sai da ta samu nutsuwa. Sai lokacin ta ji ƙirjinta na mata wani irin raɗaɗi. Mudassir kam ya ƙara shiga cikin wani yanayi fiye da masu ɗazun, bai sake ta ba sai da ya ji kanshi normal again. Ya gyara zaman su cikin ruwa yayin da Hajji take kwance kanshi, banda nishi babu abin da yake, yana shafa jikinta a hankali. Alhaji Mudassir kam tun da ya fita direba bai tsayar da shi ko ina ba sai gidan Hajiya Fatima.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.